Ina son ku gane jama'a, da gwargwadon irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya nufi matsayinka, da gwargwadon irin musibarka. A duk matan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wadda ta shahara ta samu karbuwa da farin jini da kwarjini a wurin mutanen da suka rayu a zamaninta, su ne sahabbai, da kuma waɗanda suka biyo bayanta su ne mu, kama a da Aisha. Hatta Khadija shuhuratta bata kai shuhura ta Aisha ba, domin Khadija ta rayu ne da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ita kadai, amma Aisha ta rayu ne tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama tun ana mata kaɗan har suka koma da yawa. Khadija ta rayu ne iya wani lokaci da Allah ya ɗauki ranta. Aisha ta rayu har ƙarshen rayuwa Annabi ya rasu ya batta. Bayan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Aisha ta daɗe a duniya, ta zama malamar tafsiri, ta zama malamar hadisi, ta zama malamar fiqhu, ta zama malamar tarihi, ta karantar da jigga daga cikin sahabbai, har mahaifinta ta ci gyara a karatu, shine Abubakar ne Siddiq. Wannan irin matsayin za ka zo ka ji inda Aisha daga ƙarshen labarin nan za ta cike da ishara akan haka, cewa duk matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wadda ta isa ma in yi jayayya da ita sai ƙwaya ɗaya, ita ce Zainab. Ta ce amma saboda tsoron Allahnta sai Allah ya tsare ta, amma sai kanwata sai ta shiga mata faɗa. Ka san ana haka, kannan amarya a sai je su ta kulle-kulle ga kishiya. Ko kun fahimta jama'a? Babban darasin da nake so mu ɗauka a wannan gabar, ta yiwu ka yi tambaya, me yasa wai waɗannan cece ku ce sai ga Aisha? Me yasa sai akan Aisha? Da gwargwadon yadda Allah ya nufi ya ɗaukaki darajarta ne. Ka duba Ƙur'ani tun daga farkon shi har zuwa juz'in shi na ƙarshe, zaka ga annabawan da Allah ya faye magana a kansu su ne waɗanda suka fi kowa shan gwagwarmaya da ɗauki ba daɗi. Annabi na ƙarshe da aka faɗi nan ƙasa-ƙasa, wanda shine asalin saman Ƙur'ani, Suhufu Ibrahima wa Musa. Waɗannan su ne annabawan ƙarshe da aka faɗi a can. Je ka binciki wace irin gwagwarmaya ce Annabi Ibrahim ya yi. Annabi Musa wanne irin ɗauki ba daɗi ne bai sha ba? Ya buga da kafirai, ya buga da muminai. Annabi Ibrahim ya buga da baƙaƙen kafirai, ya buga da zindiƙan masu mulki. Dubi Annabi Nuh, shekara 950 yayi yana gwagwarmaya. Amma sauran annabawa waɗanda yake ba su sha gwagwarmaya kamar waɗannan ba, za ka ga ambatansa a cikin Alƙur'ani sama-sama ne. Dubi Aliyasa, ina da ina aka faɗe shi? Wuri ɗaya tak. To idan kun fahimci wannan jama'a, waɗanda darajoji da suka dawo daga baya suka samu ga Aisha, a shimfiɗa ce Allah Maɗaukakin Sarki yake mata. Don haka kai ma a cikin ajinku ta iya ka ga ɗalibai sun tsane ka, saboda duk lokacin da malami ya zo da ya yi tambaya, kai za ka ɗaga hannu za ka ba da ansa. To haka siddan za ga wasu sun ƙi jininka. Za a fito aji, wani kai mai sallama sai kawai ya harare ka, sallama ka ɗin banza, ina ruwan shi da kai? Saboda me? Yana jin haushinka. Me kai mishi? Wannan jarabawa ce. Me yiwa nan gaba za ka fita ta kyakkyawan sakamako, me yiwa za ka dawo ka zama malami a wurin. To wannan matsayin ba za ka taɓa samun shi haka siddan ba. Na haka ku kiyaye jama'a,